Mu tana magana akan nagartattun ayyuka wanda ɗan adam za su zame masa guzuri ga makomarsa gobe kiyama. Hudubar ta fara da yi ma Allah godiya, lalle godiya ta tabbata ga Allah. Muna godiya, muna jinjina masa da kambama masa, muna neman taimakonsa kuma muna neman gafarar shi. Muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsari daga munanan ayyukanmu da sharrun rayukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda ku Allah ya batar da shi ba wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda yake shi kaɗai ne guda ɗaya ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da aminci su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa, da kuma aminci da amintarwa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka ya ku mutane, ku ji tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala matuƙar jin tsoro. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita. Wanda ya dogara da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya isa masa, zai kuma azurta shi ta inda baya tsammani. Allah mai kaiwa matuƙa ne wato cikin al'amuransa. Ya kai musulmi, Allah ya sanya wannan duniya ta zamanto gida ne wanda za ka aikata aiki nagartattu. Sannan Allah ya sanya wannan duniya ɗin ta zamanto gida ne na jarrabawa. Idan ka aikata munanan ayyuka za ka gamu da sakamakonsu gobe ƙiyama. Wanda duk ya kyautata aiki zai samu ladansa a gurin shi Allah mai girma. Wanda ya munana, ya yi munanan ayyuka ya tara su suka yi masa yawa bai tuba ba, ya jefa kansa cikin uƙubar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya kai mutum musulmi, lalle gaggawa zuwa ga aikata aikin alheri da yawaita aikin alheri ɗin suna daga cikin manya-manyan ayyukan ɗa'a wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, kuma suna daga cikin abubuwa manya-manya da suke kusanta ɗan adam zuwa ga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. A cikin haka kuma akwai fa'idoji masu yawan gaske masu girma. Daga cikinsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da ai gaggawa zuwa ga aikata aikin alheri. Duk wanda ya samu dama ya gaggauta aikata aikin alheri domin guzurin nasa ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kirayi masu imani, ya ce, ya ku masu imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bautata ma Ubangijinku, ku aikata alheri, za ku samu rabo ranar tashin alkiyama na shigewa gidan aljanna. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, ku yi tsere, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara daga wajen Ubangijinku da kuma wata aljanna wacce faɗinta ya yalwaci sama da kuma ƙasa. An tanada ta ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, ku yi tsere zuwa ga aikata aikin alheri, zuwa ga Allah ne fa majuyarku take, wato makomarku gobe kiyama dukkan ku gaba ɗaya. Dan tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce cikin abin da ya inganta daga wajensa, yana kwaɗaitar da mutane da su aikata aikin alheri. Ya ce ku yi gaggawa da ayyuka nagartattu kafin wasu abubuwa su afku gare ku. Ya ce ba wani abun da kuke sauraro a rayuwarku ta duniya, ko dai talauci ya babaye ka ya mantar da kai ma bin Allah, kai ta zage-zagen mutane, kai ta surutun da ba su kenan ba, ga talauci, ga ba kuɗi, ga zagin mutane. Ya ce ba abin da kuke sauraro wasu daga cikin mutane sai wannan. Ko kuma baka aikata aiki na gari ba, wadatar ka ta shagaltar da kai ka rinka ƙetare dokoki, an zo maka an zartar maka da ita kuma babu yadda za a yi sai ka mutu. Ya ce ko kuma kana nan baka aikata aiki ba na alheri, sai dujal ya zo maka, wanda shine sharri ɓoyayye wanda ake sauraronsa. Ya ce ko kuma idan waɗannan shidan ba su faru da kai ba, baka aikata aiki na gari ba, sai tashin alƙiyama kwaɗam ya same ka ba kai komai ba.
Yace ita kwa tashin alƙiyama ta fi komai girman bala'i da ɗaci. Ya kai musulmi, yi tanadi, ka tanada ma kanka ayyuka nagartattu tun kafin waɗannan abubuwa da manzon Allah ya ƙirga su sha makance tsakaninka da aikin alheri. Wani talauci ya hana shi ya tsaya ya bauta ma Allah, wani kuwa wadata ce ta sa shi ɗagawa a bayan ƙasa, wani kuwa rashin lafiya ne ya tattanke shi ya ɗaure shi a guri ɗaya ba yadda zai iya motsa balle ya ibada. Wani kuwa tsufa ne ya tsufa bai yi aikin ba haka tsufan ya zo masa. Wani kuwa bai ankara ba sai ga mutuwa an zartar da ita. Wani kuwa yana nan dujal ya aure shi ya saka shi munanan ayyuka. Wani kuwa yana nan ba abin da ya rage illa sa'ar tashin alkiyama ta zo masa da musifar girman bala'i da ɗacin tsiya. Ya kai musulmi, lallai ne kyawawan ayyuka sababi ne waɗanda suke sabbaba maka rayuwa ingantacciya kuma mai daɗi a wajen shi Allah. Ƙur'ani yana gaya maka cewa wanda duk ya aikata aiki nagartattu, namiji ne ko mace, yana da imani, Allah ya ce wallahi zan ba shi rayuwa tsarkakakkiyar rayuwa, kuma zan sakanka masa da mafi kyawun abin da ya aikata a wannan duniyar gobe lahira. Ya ku bayin Allah, tsirar kowane bawa ɗaya daga cikinmu ranar tashin alƙiyama ko kuma asararsa ko taɓewarsa, dukkansu sun ɗoru ne akan abin da ya aikata na wannan rayuwa. In alheri ne alheri zai samu, in sharri ya aikata sharrin zai samu. Mabuwayi da ɗaukaka yana faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa amma dai waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, wannan suna cikin dausayin aljanna kuma suna masu farin ciki da jin daɗi. Ya kai musulmi, lalle ka sani Allah ya umurce ka da kusantarsa da yin aiki nagartattu. Yi ƙoƙari wajen sauke farillar da ya ɗora maka, ƙara masa da nafilfili domin su zame maka guzuri. Ƙofofin alheri suna da yawa a gare ka. Allah ya ce ka yi guzuri domin guzuri mafificinsa shine tsoron Allah. Sai dai yana kan kowane musulmi ya kyautata niyya a duk aikin da zai aikata, ya kuma daidaita akan yi ma Allah da'a, ba ƙagowa zai yi ba. Daga cikin ayyukan alhairai akwai sadaka ta nafila, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sadaka tana tunkuɗe maka mummunar mutuwa, ma'ana mai yin sadaka zai yi kyakkyawar mutuwa. Sannan sadaka tana tunkuɗe fushin Ubangiji, ma'ana mai yin sadaka zai gamu da Allah ba tare da samun fushin Allah ba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku ji tsoron wuta ko daidai da tsagin dibino ne. Ya ku musulmai, yana daga cikin ayyukan alhairai da na filfili sadar da zumunta. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari cewa lalle sadar da zumunci sababi ne wanda yake sa tsawon rai a rayuwa kuma yake kawo yalwatuwar arziki. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ke cewa wanda duk yake son a masa jinkiri a gurbin rayuwa a kuma shimfiɗa masa arziki, to ya sadar da zumuntarsa. Yana daga cikin ayyukan alhairai wadda musulunci ya kwaɗaitar da mutane a kanta, girmama maƙwabci tare da kyautata ma shi maƙwabcin. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya yi imani da Allah da ranar alƙiyama to ya kyautata zuwa ga maƙwabcinsa. Yana daga ayyuka nagartattu har yanzu yaɗa sallama a tsakani. Da inda ka gamu da musulmi, yi masa sallama, ka sadar da zumuncinka, da kuma yin sallah cikin dare. Abdullahi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi wata rana yana cewa ya ku mutane, ku watsa sallama a tsakaninku, ku ciyar da abinci ga mayunwata, ku yi sallah da daddare, mutane suna bacci, za ku shiga aljannar Ubangijinku da aminci. Yana daga cikin ayyuka nagartattu girmama maraya da mutunta shi da yi masa ihsani zuwa gare shi.
Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, ni da wanda ya reni maraya a cikin aljanna muna kamar haka, sai ya nuna ‘yan yatsunsa na tsakiya. Yana daga cikin ayyuka nagartattu, wato shine ka yi gyara a tsakanin mutanen da suka samu saɓani. Wannan ku a yau kusan kaɗan ne daga cikin mutane masu gyara tsakanin waɗanda suka samu saɓani. Da yawa ma ƙoƙari suke su ɓata tsakanin wancan da wancan. To kai sulhu a tsakanin waɗanda suka samu saɓani yana daga cikin ayyukan alhairai wanda manzon Allah ya ce ana gina wa mai yi wa mutane sulhu gidan aljanna na zinariya. Ka warware musu matsalolin da suke tsakaninsu. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, kowane ɗayanku yana wayan gari akan gaɓarsa ana ba shi ladan sadaka a kanta. A jikin ɗan adam kuma akwai gaɓɓai 300 da wani abu. Duk ranar da ta fito, rana ta fito kai sulhu a tsakanin mutum biyu ana baka ladan sadaka. Idan ka taimaki mutum akan dabbarsa ka ɗora shi, a yanzu kuma iya cewa ka taimaki mutum akan motar shi ka tura masa, ka ɗauki kayansa ka ɗora masa, to za a baka ladan sadaka. Kalmomi masu kyawu ladan sadaka ake bayarwa. Yana daga cikin ayyukan alhairai sadakoki masu gudana ga masu wadata, kamar gina asibiti ko kawo musu magunguna da gudumawa ga waɗanda suka rasa kuɗin sayan magani a basu. Waɗannan suna daga cikin manyan ayyuka na alhairai domin cusa farin ciki ne ga waɗanda suke da baƙin ciki. Ana tsammanin gwaggwaɓan lada mai yawan gaske daga waɗanda suke aikata irin wannan aiki. Ma'abota rubutu da alƙaluma waɗanda Allah ya ba su ilimi, jaridu da sauransu, waɗanda suke sake alƙalumansu wajen bayyanar da gaskiya da kuma bayyana ta da kuma yaɗa ta, su ma suna da ladan sadaka da kuma raddi akan ɓarna da rusar da ƙarya. Wannan shi ma yana daga cikin abin da za a baka lada. Ba ka tona ko kuma ka zauna ka yi rubutu a TikTok ko a Facebook amma na zagin mutane, zunubi za ka ɗauka. Miƙar da wanda ya karkace da tunkuɗe masa wata shubuha ta ɓarna, ladan sadaka ne. Ra'ayoyi, yaɗa ra'ayoyi ɓatattu waɗanda suke ɓatar da mutane, zunubi ne mai girma, wadda musulunci ya kori irin waɗannan al'amura. Shi alƙalami a tsaye yake, baya iya yin komai sai abin da mai shi ya rubuta da shi. Idan ya rubuta alheri, to Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi alheri. Idan ka danna da ɗan yatsanka ka rubuta sharri kuma ka sake, Ubangiji ya ce a gaya maka azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubutun sharri kuma suna yaɗawa, kuma su ce daga Allah ne. Allah ya tsoratar da irin waɗannan abubuwa. Kira zuwa ga aikata aikin alheri sadaka ne. Dukkan waɗannan ayyuka suna daga cikin ayyuka nagartattu. Dasa itatuwa da dai sauransu duka suna cikin ayyuka na alhairai. Annabi mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ba da labari yana cewa babu wani mutum musulmi da zai dasa dibino ko wata bishiya da za ta amfani mutane ko wani tsiro da zai shuka, sannan ɗan adam ya ci daga wannan tsiron ko kuma tsuntsaye su ci daga wannan tsiron, face sai ya samu lada akan abin da ya aikata. Yana daga cikin ayyuka nagartattu ya ku bayan Allah, tsayuwa da wajibin aikin da aka ɗora ma. Idan ka karɓi aikin gwamnati ko ƙwadago ko gyaran mota ko ɗinkin riga tela kake ko gyaran mashin ko wani abu mai kama da haka, ka tsaya da wannan abun ka kyautata shi, wajibinka ne ka yi shi yadda aka yi alkawari da kai. In kai haka ladan sadaka za ka samu. Tsayuwa ga dukkan abin da yake da muhimmanci wadda za a tambaye ka, idan ka tsaya da shi babu shakka ka samu lada. Hakanan hannuwa daga abin da aka hana ka, idan ka hannu dan Allah, Ubangiji zai baka ladan hannuwa. Bayar da aiki a lokacin da aka yi alkawari kuma ka ba da shi kuma ka cika alkawarinka tare da ikhlasi da Allah da kuma kamewa daga barin cin dukiyar mutane, wannan suna daga cikin ayyuka nagartattu.
Ka faɗakar da al'umma ko shiryar da al'umma ko nuna mata wani abu, ka faɗakar da ita da wani hatsari da take fuskanta ko a rayuwarta na duniya ko a sana'arta ko a wasu abubuwa, ka faɗakar da mutane hatsarin wannan abu, ladan sadaka za a baka. Musulmi yana tsoratar da al'ummarsa kada ta afka cikin azabar Allah, yana kuma faɗakar da ita da ni'imomin Allah domin ta nemi ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi magana akan labarin Annabi Musa, yana cewa ka tuna lokacin da Musa ya ce wa mutanensa, ku tuna ni'imar da ya yi muku a lokacin da ya tseratar da ku daga azabar da Fir'auna yake ɗanɗana muku. Ka faɗakar da al'umma ga wani hatsari da take ciki, ko ka tunatar da ita da wani ni'ima wadda za ta gode ma Allah, ladan sadaka ne. Ka tunatar da al'umma ɗin ta sauke haƙƙin da ke tsakaninta da ‘'yan uwanta ko kuma tsakaninta da Allah, ladan sadaka ne. Ka tsoratar da mutane akan abin da in sun aikata shi ni'imarsu za ta watse, za su rasa ta, wato wannan ma ladan sadaka ne. Ka kuma tsoratar da mutane daga wasu da suke yaɗa ƙarya mummuna suna kiran mutane zuwa ga halaka, idan ka faɗakar da mutane suka faɗaka, kana da ladan sadaka. Kiran waɗanda suke aikata laifin da fasadi a bayan ƙasa, ba abin da suke nufi sai sharri ga wannan al'umma, idan an hane su an tsoratar da su, shi ma ladan sadaka ne. Mutum musulmi ya kasance mai kira zuwa ga alheri, ya kasance mai hanawa zuwa ga sharri, ya zamanto mai kwaɗayin alheri kuma ya zamanto mai tsoron aikata sharri, ya zamanto mai faɗakuwa akan jawo ma wannan al'umma hatsari, kada ya jawo mata hatsari, ya zamanto mai tsoratarwa kada a yi wa wannan al'umma ɗin sharri, ya zamanto mai kwaɗaitar da ita akan ƙulluwa cikin aikin alheri ko ɗauruwa, sannan kuma da zamantowa al'umma guda ɗaya, sannan kuma da haɗa al'umma da haɗa zukatansu akan ƙaunar juna da kare ƙasa da kuma dukkan wani mummunan al'amari da zai cutar da 'yan ƙasa, da kyautata ɗabi'ar mutane da gyara halayyarsu. Waɗannan amana ce a tsakanin 'yan ƙasa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu kowa, kuma tsayawa da su sadaka za a baka. Domin mu muna cikin wani irin zamani wanda ƙalubalen wannan zamanin da musifu da bala'o'i sun yi yawa a cikin wannan al'umma. Allah kaɗai muke roƙo ya tsare mu daga sharrin waɗannan abubuwa. Mumini na haƙiƙa yana kishin addini. Mumini na haƙiƙa yana kishin ya ga cewa ransa yana ɓaci ya ga ana taka dokar Ubangiji. Mumini na haƙiƙa yana kishi akan al'ummarsa, ya ga bata cutu ba, ya ga bata wahala ba, ya ga bata samu matsala ba. Mumini na haƙiƙa yana kishi akan ɗabi'ar al'ummarsa kada ta lalace su zamanto ba su da tarbiyya. Mumini na haƙiƙa yana kishi akan garinsa, ya ga musifa bata afka ma jiharsa ba ko kuma garinsa. Mumini na haƙiƙa yana kishin duk wani abin da zai zo a nan gaba ya ɓata al'ummarsa, baya so. Ya zamanto mai samar da nasiha, mai tsorataswa, mai fuskantar da al'umma zuwa ga abin da zai amfane ta. Yana tsoratar da al'umma daga makircin maƙiya, baya tabbatar da barna a cikin al'ummarsa ko a kasuwanninsu ko a gidajensu ko a ofisoshinsu. Baya yarda sharri ya samu al'umma. Wannan shi ne mai kishin ƙasa kuma ɗan ƙasa nagartacce. Babu shakka masu gangaro da ƙwaya, masu kawo mutane abin lalatar da tarbiyya, waɗanda suke aiki suke neman kuɗi don samun kuɗi kuma su lalata hankulan matasa, wasu mutane ne maɓarnata, wasu mutane ne ɓatattu. Ya kamata a yaƙe su, domin su suka yaƙi Allah daga farko kuma suka yaƙi manzon Allah. Ya kamata a saukar da wani hukunci mai ƙarfin gaske wanda zai zama tsawa a gare su daga wannan mummunan aiki da suke aikatawa, da kuma irin wannan mummunan aiki da Allah baya son sa, mai lalata matasan mutane ta hanyar safarar kayan ƙwayoyi da abubuwan da suka zamanto masu lalata hankulan al'umma. Yana kan musulmi ya zamanto mai kishin addininsa, ya zamanto mai kishin al'ummarsa, ya zamanto mai kishin ɗabi'u kyawawa na al'ummarsa, ya zamanto mai kishin garinsa, ya zamanto mai kishin jiharsa, ya zamanto mai kishin ƙasarsa, ya zamanto mai kishi akan ɗabi'un wannan al'umma.
Ba maslahar duniya ce kaɗai ta damu mumini na haƙiƙa ba. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya jeranta gwaggwaɓan lada mai girma akan wasu ayyuka masu sauƙi. Misali, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, annabi ya ba da labari cewa wata karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'ila ta shayar da kare dan tausayi, Allah ya gode mata sai ya mata gafara. Wani ya ga itace ya faɗo akan hanya yana cutar da mutane, ya sare wannan itacen ya kawar da shi, Allah sai ya masa godiya kuma sai ya masa gafara. Waɗannan suna daga cikin ayyuka nagartattu, amma sai sun haɗa da gaskata Allah da imani da ikhlasi ga Allah a cikin ayyuka da kuma maganganu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma kowane ɗaya daga cikinmu muwafaƙar aikata aiki nagari domin samun lada da kyakkyawan sakamako. Wa muna roƙon Allah ya azurta mu da mu zamanto masu kishi akan addininmu, mu zamanto masu kishi akan ɗabi'unmu, mu zamanto masu kishi akan ƙasarmu, mu zamanto masu kishi akan al'ummarmu, mu zamanto masu tsoratarwa daga abokan gabanmu. Mu kasance al'umma ce faɗakakkiya, ba al'ummar da ta zamanto wawuya mai bacci rafkananniya ba, wadda duniya ba ta iya yaudararta, kuma wasu maganganun masu maganganu ba sa iya kawar da su na ƙarya, suna nan kan gaskiyarsu. Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya kuma ba mu dawwamuma akan shiriyar Allah. Ya ku bayin Allah, ikhlasi shine tushen karɓan kowane aikin ɗan adam. Dukkan wani aiki da ɗan adam zai yi shi amma yana nufin wani Allah ba Allah ba, to Allah baya karɓansa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wanda duk ya zamanto yana ƙaunar gamuwa da Allah, to ya aikata aiki nagartacce kuma kada ya haɗa Allah da wani a cikin wannan aikin. Ya ku mutane, ku sani biyayya ga littafin Allah da kuma biyayya ga sunnar Manzon Allah suna daga cikin abin da zai sa a karɓi aikinka. Manzon tsira yana cewa wanda ya aikata wani aiki babu umarninmu a cikin wannan aikin, an mayar masa. Ya ku bayin Allah, ku sani yawaitawa daga aiki nagartattu da kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala da yin wannan aikin da kuma roƙonsa da yin nadama akan abin da baka yi ba ko kuma abin da ka aikata na laifi ko jinkiri da ka samu, da jaddada imaninka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, zai canza maka kuncin da kake ciki ya dawo maka da samun zaman lafiya a cikin wannan rayuwa. Sannan kuma aikin naka zai zamanto guzuri wadda zai zamanto ranar gamuwarka da Allah za ka yi farin ciki matuƙar gaske. Ubangiji yana cewa ku yi guzuri, domin mafificin guzuri shine tsoron Allah. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi tsira da aminci da albarka bisa bawanka kuma manzanka Muhammad, sannan ka yarda da khalifofinsa masu shiryaswa, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbansa gaba ɗaya, da waɗanda suka bi shi da waɗanda suka bi waɗanda suka bi tare da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Muna tare da su ya Allah da afuwarka da kuma karamcinka da kyautarka da kyautatawarka, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka dirkakar da maƙiyan addini, maƙiyanka, maƙiyan littafinka, maƙiyan annabinka, ka taimaki bayinka masu ɗayanta Allah a duk inda suke. Ya Allah, ka sanya garinmu ya zamanto amintacce gurin amintuwa da sauran garuruwan musulmai, ya Ubangijin talikai. Allah ka amintar da mu cikin ƙasarmu. Allah ka kyautata masu jagorancinmu da jibintar al'amarinmu, ka taɓa zukatansu zamanto masu tausayin al'umma. Allah ka yi musu muwafaƙa cikin abin da zai zamanto kyautatuwar ƙasa da kyautatuwar bayinka ya Allah da musulmai gaba ɗaya. Allah muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha ta Gombe a keɓe, sannan kuma ka saukar da shi a Najeriya gaba ɗaya. Ya mafi tausayin masu tausayi, Allah ka karɓa daga gare mu, Allah ka yi mana rahama ka ji tausayinmu, Allah ka ji ɗan iyayenmu maza da suka mutu, ka ji ɗan iyayenmu mata da suke mutu da rayayyunsu, Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, Allah ka ji tausayin mamatanmu da rahamarka ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka sanya aljanna ta zamanto makomarmu.
Ya Ubangijin talikai. Allah ka sanya Najeriya ta zama amintacciya, ya Ubangijin talikai. Allah ka yi riko da hannayensu da ƙwaƙwalensu zuwa ga alheri da tausayi da rahama da kyautatuwar bayi da garuruwa, ya Ubangijin talikai. Allah ka gafarta mana, kai gafara ga waɗanda suka riga mu da imani. Kada ka sanya hikidu da gillu a cikin zukatanmu na waɗanda suka yi imani. Ya Allah, muna roƙonka domin kai mai rahama ne mai tausayi. Ya Allah, mun zalunci kanmu da kanmu, idan baka yi mana gafara ba, baka ji tausayin mu ba, za mu zamanto cikin taɓaɓɓu. Allah ka ji tausayin mu, ka gafarta mana. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan rayuwa, ka ba mu rabo mai kyau a wannan rayuwa ta duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ya ku bayin Allah, Allah yana umarni da yin adalci da kyautatawa da bawa ma'abota haƙƙi, wato ma'abota kusaci haƙƙi. Allah yana hani da alfasha da abin ƙi da zalunci. Yana muku wa'azi da wannan ko za ku wa'azantu. Ku tuna Allah mai girma da buwaya, Allah zai tuna ku. Ku gode masa akan ni'imar da ya yi muku gamammiya, zai ƙara muku. Ku ambaci Allah ambato bai yawa, domin Allah shine mafi girma. Allah ya san abin da kuke aikatawa. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.